إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa marhaban da dawo wannan karatu na littafin sharhin Arba'un Nawawi na babban malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Idan 'yan uwa basu manta ba, muna cikin karatu na hadisi na ɗaya ne, kuma muna cikin sharhin hadisi na ɗaya. Muka tafi hutun sallah wanda ba mu dawo ba sai ranar yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, domin mu ci gaba da wannan karatu. Kamar yadda muka sani, yau 9 ga watan Zulqa'ada, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya daidai da 8 ga watan 6, shekara 2022. Za mu tashi inda malaki cewa hunaka thalathatu umurin tuhattimu ala talabil ilm. Akwai wasu abubuwa guda uku wanda suka zama wajibai, ma'ana wanda suka zama wajibai akan neman ilimi. Na farko yace bada'atu tuzharu shuru'iha ko shururiha, ma'ana farawa ta ɓangaren albad'u. Yace bada'atu ko budi'at tuzhiru shururiha, ma'ana farawa zai bayyanar da shururiha, ma'ana wasu sharrance-sharrance da zai iya faruwa a wajen karatu. Sai na biyu, ifta'u bi ghairi ilmin, yin fatawa ba tare da ilimi ba, shi mana daga cikin abin da zai iya faruwa a yayin neman ilimi. Sai na uku ya ce jadalu kathirun fi masaili bi ghairi ilmin, ma'ana yin jayayya da yawa a cikin matsaloli da ya shafi matsaloli ba tare da ilimi ba. Yace idza lam yakun murajjah fal afdalul ilm, idza lam yakun murajjah fal afdalul ilm. Mala yace idan ya kasance shi wannan abubuwan da ya gabata bai zamo mutuna da rinjaye na ilimi a kansa ba, to abin da ke mafifici a gare shi fara neman ilimi ne, ba wani fatawa ko wani abu makamancin wannan ba. Sai shi yace da shida, yace wa min fawaidil hadith, daga cikin fa'idojin da za a samu a cikin hadisin, tunda dama muna kan fawaid ne muka tsaya. Fa'ida na shida yace annal hijrata min al a'mali salihah, cewa lallai hijira tana daga cikin ayyuka na gari, li'annaha yuqsadu biha Allah wa rasulahu, domin ana neman fuskan Allah da wannan hijira, kuma a yi nemi yi ma manza Allah sallallahu alaihi wasallam da'a da wannan hijira din. Tunda mun ji manzo Allah ya ce me fa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha. Shafi na 16. Ka ne saba ba shafi na 16.
Ga kalmar shi nan.
Eh, ina ga an kuskure ne, gashi na.
Kana ina ne kai?
Na gashi ga inda nake na rakam na 6. Ma'ana tunda manzo Allah sallallahu ya faɗi cewa duk wanda ya hijira domin Allah da manzansa, to hijiran sakamakon hijiransa na ga Allah da manzansa. To.
Tun da hijira ta zamo za a iya yi dan Allah kenan, ya zamo mai kenan, hijira ta zamo wata ayyuka ce wanda take daga cikin ayyuka na gari, wanda idan bawa yayi ta akan niyya na abin nan zai sami lada. Idan kuma bawa yayi kuskure na yayi ta ba dan Allah ba, to zai sami zunubi. Wa kullu amalin yuqsadu biha Allah wa rasuluhu fa innahu min al-a'mali salihah. Yace domin dukkan wani aiki da bawa zai nufaci Allah, yace yayi dan Allah kuma yayi dan yin da'a ga manzon Allah, to ya zamo aiki na gari. Li'annaka qasatta at-taqarruba ila Allah, domin ka nemi neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wa taqarrub ila Allah huwa al-ibada, kuma neman kusancin Allah ibada ne. Duk abin da zai kusanta da bawa zuwa ga Allah ibada ne. Duk abin da bawa zai yi ya ƙara kusanci zuwa ga Allah, ma'ana Allah ya so shi ya sanya shi gidan aljanna, to wannan dukkan nau'in wannan ibada ne. To kuma hijira na daga cikinta, tunda dai an ce wanda ya hijira domin Allah da manzansa, sakamakon hijiransa na ga Allah da manzansa, kaga Allah zai ba shi sakamako kenan. Saboda haka hijira ba abun wasa ba ne, kamar yadda muka ji bayanai a baya. Sai ce matsalatun, matsala, yace hal hijira wajibatun am mustahabba? Wai shin hijira wajiba ce ko mustahabba ce? Ma'ana dole ce ko ba dole ba? Irin an so dai a yi, in kai zaka sami lada, in baka yi ba kuma babu zunubi. Shin haka take ko ba ko wajiba ce? Sai ce aljawab, amsa, yace fihi tafsil, a cikin wannan matsala akwai tafsili, ma'ana yin bayanin da za a tantance maka, akwai lokacin da ta zama wajiba, akwai lokacin da ta zama wajiba ba. Yace idza kana al-insanu yastati'u an yazhara dinahu, idan ya kasance mutum a ƙasan da yake ko garin da yake zai iya bayyana addininsa, wa an yu'linahu wala yajid man yamna'ahu fi dhalika, zai iya bayyana addininsa ƙarara, ba wanda zai hana shi addini gaba ɗaya. Yace fal hijratu huna, yace mustahabba, hijira a wannan to mustahabba ce, in kai zaka sami lada. Ma'ana abin da yake nufi, ƙasa ne ko gari ne, akwai musulmai akwai kafirai, amma musulmai suna iya yin addinin sai dai akwai wasu takuran da ba a rasa ba, akwai wasu takuran da ba a rasa ba, amma ba za su hana kai addini ba. To wannan hijira mustahabba ce, ba wajiba ba ce. Mun fahimta? Yawwa, ba wajiba ba ce. Sai ce wa in kana la yastati'u, idan ya kasance ba zai iya bayyana addininsa ba, ba zai iya addini a bayyane ba, yace fal hijratu wajibatun, to hijira ta zama wajiba. Wa hadha huwa ad-dabit, huwa ad-dabit al-mustahab wal wajib. Yace wannan shine bayani tatacce akan wan hijiran take mustahabba da kuma take wajiba. Wa hadha yakunu fil biladi al-kuffar ko al-kafira, wannan zai kasance a ƙasa ne wanda take ƙasan kafirai, ƙasa ce wanda ba ta musulmai ba, ba mallakan musulmai ba ne. Mun fahimta? To akwai ƙasan kafirai za su iya cewa sun bari dole musulmi a addini sai da ya ga dama, sai dai irin abin da ba a rasa ba. To wannan hijira wannan ba wajiba ba ce, mustahabba ce. Amma in ta kasance suna da iko akan ƙasa kuma sun hana koyi addini ko za su bai koyi addini ya dace ba, to wannan wajibi ne mutum ya hijira ya bar wannan garin ya koma abin nan. Saboda abinda Allah ya faɗi a cikin suratul nisa'i, yace innal ladhina tawaffatuhumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Kaga har zuwa ƙarshen aya. Kaga Allah ya ce me, wai shin ƙasan Allah bata kasance mai yalwa ku hijira cikin ta ba? Dan kun kasance an hana ku yi addini, ai sai ka bar ƙasan. Mun fahimta? Sai ka bar ƙasan. Yace wa amma fil baladil fusaq, amma in mutu ya kasance ko wa amma fil baladil fasiqa, idan mutu ya kasance a cikin ƙasa wanda take fasika, ma'ana wanda mutanen ƙasar suna fasikanci, wa hiya allati tu'linu al fisq, wanda ake bayyana fasikanci a cikin ta, wa tuzhiruhu, kuma ana bayyana shi. Fa inna naqulu, yace to mu za mu ce in khafa al-insanu ala nafsihi min an yanzalika fiha inzilaqi fihi, yace ahlul baladi fa ha huna al-hijratu wajiba.
Idan mutum na ƙasan fasikanci, musulmai ne amma fasikai ne, sai mutum ya yi tsoro ya karkata a cikin fasikancin kamar yadda 'yan ƙasa suka fada cikin fasikancin, to wannan shi ma hijira a gare shi nan wajibi ne, saboda zai iya halakar da kansa. Yawwa, za su irin jayensa ya fada cikin fasikanci, kuma mutum bai san ranar mutuwarsa ba. Tana iya ka ga wani shi ya tashi cikin fasikancin, kuma daga baya Allah ya bashi tsawon rayuwa har ya tuba. Wani kuma yanzu yanzu zai iya fada cikin wannan fasikancin kuma ga bai tsawon rayuwa ba, kaga shi yayi asara. To saboda haka idan mutum ya ji kansa tsoro irin wannan, to hijira ma wajiba ce a gare shi irin wannan. Ya ce wa illam ya khif fatakun gairu wajiba. Idan kuma mutum bai jin tsoro, yana ganin cewa abin da suke shi bai ma dame sa ba, ba zai iya beji a jikinsa ma wai yana sha'awar wannan abin da suke na fasikanci, to wannan hijira a gare shi ba wajiba bace. Bal naqul, ya ce za mu ma ce in kana fi baqa'ihi islah, idan ya kasance wanzuwan shi a wannan ƙasan akwai gyaran da za a iya samu ya kawo mutane gyara, ya ce fa baqa'uhu wajibun li hajatul balad, wannan li hajatul balad ilaihi. Yace saboda haka wannan kasantuwansa a wannan ƙasan wajibi ne saboda buƙatuwa wanda ƙasa yake buƙata zuwa gare shi, fil islahi wal amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, saboda mai gyaran da zai kawo da kuma yin umarni da abu mai kyau da kuma hani da mummuna. Tunda yanzu ya sa abin nan babu kyau, kuma yana jin zuciyar shi bata dan faru da wannan abun ba, to ya tsaya cikin al'umma ya gaya musu gaskiya, ya nuna musu cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne, shikenan. Sai ce wal garib, abin da yake bako, ma'ana abin ban mamaki wanda zaka ga mutane sun fada ciki, anna ba'dihim yuhajiru min baladil islam ila baladil kufri. Zaga mutum ya hijira ya bar kasan musulunci ya koma kasan kafirai. Zaga wannan shine ɗabi'an mu na yanzu, misali mu ce ɗabi'an mutane yanzu. Idan zai je hutu, ina yake zuwa hutu? America, Canada, ina ne ina ne, shine can wajajen hutunsa. Wai mutum ba zai iya zuwa ya je ce bari ya hutu ya je Makka ba. In ka je Makka fa, a ce ka je kayar da zango a wannan hotel na kusa da masallacin harami, ka sai ko kana zuwa kana sallah, idan kai sallah ɗaya wannan wurin kayi mana kanta mai yawa a cikin Najeriya, amma sai mutum ya ƙara nisa, ya ƙara yammacin duniya. To wani zai yi hijira ya bar ƙasan musulunci ma gaba ɗaya ya koma can, can ne wajen abin ɗinsa. Ya bar ƙasan da ake musulunci kuma ba a irin wancan fasikancin da su can suke yi, ya koma can ina ke kafirci kuma na irin fasikancin kuma da ya halaka mai da yayansa. Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da yake abin ban mamaki, kaga mutum ya hijira da ƙasar musulunci ya koma ƙasan kafirai. Wa idha hajara ahlul islahi min baladil islam, ya ce idan mutane masu kawo gyara a cikin ƙasa suka yi hijira daga ƙasar musulunci, min alladhi yabqa yunkiru, man alladhi yabqa yunkiru ala ahli fasad, to wane ne ko zai wanzu, wa zai tsaya a wannan ƙasan ya dinga yin inkari ga masu yin fasadi a doron ƙasar nan? A wannan ƙasar wa zai inkari? Duk mutanen kirki sun bar ƙasan kawai sun tafi, to wa zai inkari? Babu kenan. To shi kuma Allah ya ce me? Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Yace wa rubbama tanhadirul bilad akthar bi sababi qillati ahli al-islah wa kathratu ahli al-fasad wal fisq. Yace tana ma iya yiwa kasan ta ƙara lalacewa saboda ƙarancin masu kawo gyara da kuma yawan masu afkawa cikin fasadin da fasikanci. Walakin idza baqiya wa da'a ila Allah, sai dai idan mutane daga cikin masu gyara ya tsaya a wannan ƙasan kuma ya kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya ce bi hasbil hali fa sawfa yuslih ghayrahu, ya je yayi kira zuwa ga Allah gwargwadon halinsa, to za a samu wani daga cikin al'umma ya mai ya gyaru sanadiyar wannan abin da yi. Za a samu ko mutum ɗaya, kaga ko da mutum ɗaya ko ya gyaru, ai alhamdulillah. Ko manzo Allah sana ya ce Ali bin Abi Talib ya ce a samu mutum ɗaya ya shirya ta hanyanka ya fi maka alkhairi fiye da baka jajayen raƙuma. Kasan jajayen raƙuma a wancan zamani shine abu mafi tsada. Mu kuma sai mu buga misali da motoci ko da jirage sama, ko mu ce ya fi a baka jiragen sama, mutum ɗaya kwalle shirya ta hanyanka. Kenan ba yawa ake buƙata ba. In da ka samu mutane masu fasadi, ka je ka iya masu da'awa, ka kira su, ka nuna masu kuskure, aka samu mutum ɗaya ya abu na ka tsira. Kai in ma ba su karɓa ba ka tsira. Saboda me? Ka yi abin da ke wajibinka, ka faɗa masu gaskiya, su ne ba su karɓa ba. Mun fahimta? Yawwa, kar mutum ma ya ji haushi wai ya ce ma al'umma ku gyara, sun ki gyarawa. Annabawan Allah ma akwai wanda manzo Allah ya ce zo filin hisabi bai da kowa wanda ya karɓa da'awansa.
To annabin Allah kenan, bare kuma mu. Kaga mu iyakan namu faɗi, iyaka naka ka faɗi, karɓa kuma wannan Allah ne subhanahu wataala. Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya. Yace wa gairuhu yasluhu gairuhu hatta yakuna haula'i ala aidihim silah ko salahul balad. Yace kuma shi wannan wanda ya gyara ta hanyarsa, shi ma ya je ya gyara wani, shi ma har a samu waɗannan wanda suka sami gyaruwa a hannunsa akwai mai akwai gyara na ƙasa gaba ɗaya. Saboda an samu kila nan unguwa da mutane ne misali a ce ba su bin Allah, sai aka samu mutum ɗaya ya dawo yana bin Allah a unguwa, kaga zai zama mai ko wani bai zo ba shi zai ci gaba da da'awa. Sai aka samu a wani wuri ma can shi ma wani ya karɓa, haka nan sai ga an sami al'umma sun yawaita a hankali a hankali a hankali, sai ga fasadi yana ragewa yana ragewa, sai ga an manta ma da wani abu na fasadi. To wannan shine abin da ya kamata al'umma su yi. Yace wa idza salaha amatun nas, idan aka sami gama garin mutane suka gyaru, fa innal ghalib, abin da yake galibi, anna man biyadihi al-hukm sayaslih, shi ma wanda yake mai hukunci, mana shugaba kenan, shi ma za ga yana mai ƙoƙarin gyara. A ce dukkan talakawa mutanen kirki ne, an fahimta? Shi karan kansa shugaba zai ƙoƙari mai shi ma ya zama irinsu, saboda sun canza, duk sun zama mutanen kirki. Za ga shugaba shi ma yana ƙoƙarin ya zama mai mutumin kirki. Amma idan ya zamo talakawa munana ne, to shugaba ba zai gyara ba. Shi ma ya san cikin munana muke wajen mai ɗabi'u da sauran abubuwan mu na addini, to shi ma zai ci gaba da nashi wanda ya ga dama, sai in Allah ya ga dama ne ya sanya shi ya gane daidai, kuma alhalin talakawa suna kan kuskure. Saboda haka lallai gyaran al'umma ko gyaran talakawa shi ma gyara ne na me na shugabanni. Saboda haka idan shugaba kaga ya gyara, to sa ran me talakawan nan mutanen kirki ne. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka nan muke wakilta azzaliman shugabanni akan azzaliman talakawa saboda abin da suke aikatawa. Ashe in kaga azzalimin shugaba, to kama kada kana waiwaya, talakawan mafi yawan su azzalimai ne. Kar ka kalli kanka ce to ai ni ba azzalimi ba ne. A'a, ai wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku ji tsoron fitinan da ba ta shafa wanda ya zalunci shi kadai, da wanda ma yayi, da wanda bai yi ba, da wanda ya ji, da wanda bai ji ba, da wanda ya gani, da wanda bai gani ba, za ta yi shafan sa. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan shine abin da ya kamata al'umma su gane. Idan talakawa sun gyara, kamata kunu yi walla alaikum, inji masu hikima sun ce kamar da kuke kasancewa haka na ake jibinta muku shugabanninku. Idan kun kasance mutanen kirki, sai Allah ya jibinta shugabanninku su zama mutanen kirki. To kaga wannan shine magana da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yake cewa idan gama garin mutane suka gyara suka zama mutanen kirki, to wannan fa zai iya sanyawa a galibi zaka iya samun mai shugaba shi ma ya zo ya gyara, walau an tariqi ad-dagat, ko da ko ta ɓangaren wajibci ne ko tsanani ne, ya ga cewa bayan da zai dole sai ya zama mutumin kirki, ko da wannan ta hanyar ne zai zama mutumin kirki. Mun fahimta? Walakin alladhi yufsid hada lil asaf as-salihuna anfusihim, ya ce sai dai abin da ke mai ban haushi, zaga ma wani suke lalata al'amura, zaga wasu mutanen kirki ne sai ga su suke lalata al'amura ma, maimakon su kawo mafita sai ga sun lalata abu. Fatajidu haula'i salihina yatahazzabuna wa yatafarraquna, sai ka sami waɗannan mutanen kirki, kila malamai ne, kaga suna ta rarrabuwa, ana zama ƙungiya ƙungiya, ana zagin juna, ana kuma cin mutuncin juna. To wannan kuma yana kawo mai fasadi a doron ƙasa. An fahimta? Abin da ake so shine ba jayayya ba. Idan da yau za a sami wani ya ce man ni ban yi da kyau ba, ba laifi yayi ba, sai na diba na tabbatar da kuskure, sai in ce to ya kuskure. Mun fahimta? Amma sai ga misali dan an nemi a yi ma wani gyara, shi kuma lokacin zai ƙoƙari ya kare kansa, ko da na mai yana kan kuskure, wannan kuskure ne mai zaman kansa shi ma. An fahimta? To ya kamata mutanen kirki zama masu gyara ba masu abin nan ba. Allah ya saka alkhairi. Mun fahimta? Mutanen kirki su zama su masu gyara ne ba masu sabbaba abin nan ba. Bari ku ji wani abin da malam zai faɗi, kaman a Najeriya yake faɗi wannan magana, kamar 'yan Najeriya suka kame kuka. Bari ku ji abin da zai faɗi da izinin Allah. Yace wa yatafarraquna wa takhtalifu kalimatihim min ajli al-khilaf fi mas'alatin min masail ad-din. Yace sai ka same su suna rarrabuwa, kalmomin suna rarrabuwa saboda sabanin da suka samu daga cikin matsala daga cikin matsalolin addini, allati Yuktafaru fiha al-khilaf, wanda za a mai gafarta mutane sai saɓani akai. An fahimta? Mana banda da an yi saɓani a kansa ba za kama mu, ba za kama al'umma ba. Misali irinsa sai ga mutane suna saɓani akan, suna caccanza kalmomin su, ba zai zama daidai ba. Yace hadha huwa alwaqi', wannan shine abin da ke faruwa. Yace la siyama fil biladi allati lam yuthbat fiha al-islam tamaman. Yace musamman ma ƙasashen da musulunci bai sami abannan wurin zama sosai cikakke ba. Yace farubbama yata'aduna wa yatabaghaduna wa yatanaharuna min ajli mas'alatin raf'il yadaini fi salati. Yace tana iya ka same su suna adawa tsakaninsu, suna kyaman juna tsakaninsu, suna kokkore juna, ma'ana suna saɓani irin na mazhabobi tsakaninsu, min ajli mas'alati raf'il yadaini, saboda kawai matsalan daga hannu fi salati a wajen sallah, ma'ana daga hannu a ce Allahu akbar, wani ya ce za a daga daidai da kunne, wani ya ce daidai da na, kawai sai gara ta saɓani a kansa. Wanda kuma da za a bibiya ma misali, kaga duka abu ne wanda ke daidai ko wanda ya daga zuwa kunne yayi daidai, hadisi ya tabbata. Wanda ya daga zuwa ina, zuwa kafada yayi daidai da hadisi. Amma sai ga wannan kawai saboda mu malamin mu ya ce ai kaza, malamin ku ya ce ai kaza, maimako a diba gani fuska biyu ma zai ɗauka gaba ɗaya. Ko kuma wani bai daga hannu, kila misali a samu wani mutum misali bai daga hannu, matsala ai ba ta wajiba bace ko mustahabbiya ce misali, sai ka samu wani bai daga hannu ba, liman kila bai daga hannu, Allahu akbar misali, ya kamata a ce ana jifan juna da kalmomi na banza? A'a, bai kamata ba. Ko a ce ba za a bi sallah ba misali. Mun fahimta? Yawwa. To za ka sami irin wannan. Yace aqra alaikum qissatan, zan karanta muku wata qissa waqa'at li shakhsiyan fi Mina, wanda ta faru da ni da kaina a Mina. Ya je aikin haji a Mina. Yace fi yawmin al-ayyam, a cikin wani daga cikin yabanan kwanaki, atali mudiru taw'iyatin bi ta'ifataini min Ifriqiyya tukaffiru ihdahuma al-ukhra. Yace wanda daga cikin wakilai, kaman kace jagorori shugabanni, ya zo man da wasu bangarori guda biyu daga cikin Afirka. Kai kace daga Najeriya yake maganan nan. Yake ce wasu bangarori guda biyu daga cikin Afirka, wani shugaba ya zo man da su cewa wannan ɓangaren tana kafirta wani ɓangaren. Mun fahimta? Wannan ɓangaren tana kafirta wannan ɓangaren. Alama za ya ce kan menene take kafirta ta? Qala ihdahuma, sai ya ce ɗayan tana taqulu, tana cewa as-sunnatu fil qiyami an yada'a al-musalli yadayhi ala sadrihi. A sunna a cikin sallah shine mutum ya daga hannunsa ya dora kan ƙirji a lokacin da ke sallah. Wal ukhra, ita kuma ɓangaren ɗaya tana taqulu, tana cewa as-sunnati an yadliqa al-yadayn, shine mai a saki hannuwa ƙasa. Yace wa hadhihi al-mas'ala far'iyya sahalatu, wannan matsala ce fata mai furu, ba ta cikin usul, wanda take mai sauƙi. Mun fahimta? Sahala, laysat min al-usul, ba ta cikin usul. Ba magana kan kabaran harama ne ba, shi bai yi ba, ko ba magana a ce akan cewa bayan ruku'u ne ba. Mun fahimta? Ko bayan sujada, ko bayan nutsuwa cikin sallah, ba wannan ba ne. Kaga inda wani ne usul ne, saboda in mutu ya rasa wannan ya rasa sallah. Mun fahimci wannan? Su waɗanda suna cikin usul. To amma waɗancan sai suka zo suna abin nan. Qalu, suka ce la, sai su waɗancan suka ce za a ɗaura hannu akan ƙirji, suka ce a'a, annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya qul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya ki sunnata baya tare da ni. Suka kafa hujja da wannan hadisin domin su kafarta waɗancan wanda suka ce ba za a ɗaura hannu akan ƙirji ba. Duk wanda ya san labari zaka kamar da Najeriya ake yi, kaman a Najeriya ake wannan. Mun fahimta? A Gombe sanadiyar wani matsalolin da aka kafarta mutane a Gombe, ba a cin yankansu, ba a zuwa aurensu, ba a ba su aure, ba a neman aure a wurinsu. Da ai wani abun a baya shekara 10 wani abu da suka wuce kawai, kan ma ka ɗauki bayan ma 20 ma shekara 10 wani abu da suka wuce. Akwai wani aboki na muna secondary school, aka zo ya zo da wata irin wannan matsala, ya zo ita a cikin makaranta. Na ce mishi ba masu wani matsala, ba masu wani matsala ta shigo mu a cikin mu ɗalibai ilimi ne, babu da komai ba, ba mu san komai ba a addini, mu je mu ci gaba da karatu. Ya fara a'a me ai akwai izalan Kaduna, akwai na Jos, akwai kaza kaza. Yana da ya bijiro matsalar, ce mashi da Allah ka je kai karatu, ka daina wannan magana. Sai ce matsalar da ke cikin wannan matsala mu ba za mu kutsa cikin ta ba.
Mu je mu yi karatu, za mu iya gane wannan su yi daidai, wannan su yi kuskure. Da ya tashi, Allah ya taimake shi, muna gama jiniyo ne lokacin mu gama, sai ya tafi Gombe. Da ya dawo, ina nan Kaduna, biyo da hannun cike, ya ce wallahi Allah maka albarka. Shi ya je ya sami masallacin Izalan Kaduna, yana kusa da gidansu ne yake sallansa. Idan ya fito kawai sai shiga sallah. Sai malaman su na Izalan Jos suka ce masu dan Allah ya daina zuwa na masallacin ya sallah. Su wannan ba su bin sallah, ba su cin yankansu, ba su aure, ba su zuwa masu aure, ba sa taya su farin ciki, ba sa taya su bakin ciki. Ya ce akan me za a yi wannan abin? Dan ƙarshe aka ce to in baka yadda ba, za mu nuna maka ko abin da kuskuren ka kuwa. An ba shugaban makaranta a lokacin yana limanci a wani masallaci, duka aka aishi aka ce ba za a bashi ba saboda yana sallah masallacin Izalan Kaduna. Ya ta ce kaman a Najeriya ma, kaman 'yan Najeriya ne aka yi mashi wannan. Wannan abubuwan sun faru fa a shekara 10 wani abu da suka wuce baya. Gombe, Gombe, in ka je Gombe haka yake. Har yanzu a Gombe akwai wanda ba su wasu sallah. Yawa, duka duka ban yi wata 5 ko 6 da dawowa daga Gombe ba, akwai wanda ba sa bin sallah har yanzu, dan Izala, dan Izala.
Malam, ba wanda kan malam mun ji.
Na.
Cikin wani ne. Mun ji ko an ga mun kablu ko kuma mun amsa fatiha sallama ko kuma mun sallama biyu, to an san wannan bayan nan ba ne.
To Shikenan, sallama biyu ka gani, shi ma matsala, sallama biyu.
Ko fatiha.
Ko ka zo ka ɗora hannu akan ƙirji, shikenan kawai an maka fenti, wannan baka cikin abin nan. Kaga matsala ce wanda ya kamata a kalla. Misali a ce mutum yana ɗora hannu kan ƙirji, ko kuskure ne ya bata mutum sallah? Kai ma sai ka zo ka samu mutum kuma yana sakin sallah hannu a ƙirji, ko yana sakin hannu ko idan yayi misali ya bata mashi sallah, sai dai kawai za a yi mai, za a zauna in ana tattauna ilimi ne a lokacin, ba jayayya ake ba, wane ne yake kan daidai, sai kowa ya kawo dalilinsa, shine musulunci. An fahimta? Amma kawai dan misali mutum ya ce ya riƙe bai daura hannu akan ƙirji, in dai ba wata aqida ne ya daura ma kansa ta banza ba, shi yana ganin a wannan tafiyar tasa abin da ta bayyana maka kenan shine sunna, a saki hannu. Me ya kamata a yi? Sai a ilmantar da juna. Akwai wani bawan Allah da na gani a masallaci lokacin zuwa na nan kasan nan, dawowa na nan kasan nan, muna sallah da shi, wani lokaci sai ya saki hannu, wani lokaci sai ya ɗora hannu. Hey, daɗe na ɗora hannu domin ni na gashi ba ban san tunanin ma na sakin hannu ba, yana ɗora hannu ne. Wani rana kawai sai kuma na ga zo zagaye ya dawo akan mai sakin hannun, sai na ga ci gaba da sakin hannu. Zuciya tana cewa kamar yi magana, zuciya tana cewa ka bari. Kai wani rana na cire da diba na ga duk an watsa cikin masallaci an bani mu biyu da shi. Sai in ce da Allah zan mai tambaya, na ga a baya yana ɗaura hannu akan ƙirji, yanzu kuma yana saki. Sai ce duka ana yi ne. Sai ce to me dalili akan duka ana yi? Sai ce ai sun yi karatun Muwaɗɗan Imam Malik, ga abin da Malam ya ce masu. Na ce to Muwaɗɗa kake magana? Ya ce. Na ce ɗauko Muwaɗɗan, kana da ita? Sai ya ce eh. Ya shiga gidansa da kusa da masallacin, sai shiga ya ɗauko. Sai ya ce na buɗo maka na ɗaura hannu kan ƙirji a cikin Muwaɗɗa za ka ɗaura? Ya ce eh. Ina buɗo masa kuma sai fara faɗa, ya fara zage-zage, yana inda ke shiga ba nake fita ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muwaɗɗanka ne ka ɗauko ba nawa ba, Muwaɗɗanka ce, littafin ka ne gashi, kuma na buɗo maka ga babi ka gani, ga hadisai guda biyu na karanta maka ne Imam Malik ya rawaito akan ɗora hannu kan ƙirji, kuma kana man faɗa. Ka je ka samu malamanka sai su maka shari tuni ne baka yi dalili ba. Wallahi dai mun magana wannan mutumin. Sai da Allah ya sa ya bar unguwan nan, ya bar unguwan Dosan nan, ya koma can wajen Malali. Kawai rana ina tafiya kawai sai na gashi, wai shi ya dago hannu, assalamu alaikum malam. Na ce wa alaikum salam. Sai na wuce, ina ta mamaki, yau ya dawo da mai yana mun magana ko, saboda ya ga ka san mutum yanda yake, ko da kai ya kake adawa da mutum, in haka dai ba haɗu ba da an ga juna kuma za a ji me, za a ji kuma ana sa ma juna magana. To Allah ya kyauta. Wannan shine abubuwan da ke faruwa yan uwa. Watan matsala idan ta zo, shi yasa ba a san riƙe malami ka ce malamin ya ce kaza. A'a, mai dalili akan cewa abin da muke kuskure ne, ko ba ka ba? Da an kawo dalili misali, ai shi malami ba masumi ba ne, ko masumi ne? Ba masumi ba ne. Malami ba masumi ba ne, annabi Allah ne shine masumi ko? Shine masumi. Amma sahabbai tsakanin su yasu yasu, wani zai zo ya kuskure, wani ya zo ce ba daidai ba ne, wani ya kuskure, wani ce ba daidai ba ne. Tsakanin sahabbai ana haka ko? Kuma bai bata masa rai. Abdullahi bin Abbas rahimahullahu ta'ala, kaga a cikin sahabbai dan ƙarami ne, a cikin sahabbai ƙarami ne wajen shekaru. Amma wata rana ya je aikin haji, sai ga mutane suna wani irin aikin haji, yana mamaki, ya za ku yi da aikin haji manzo Allah ga sahabbai.
Malaman ku sahabbai, amma kuna aikin haji ba irin na manzan Allah ba? Suka ce ai Abubakar da Umar sun ce kaza, sun ce kaza. Yace ina gaya muku manzan Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce? Wallahi dutse ya kusa ya faɗo a kanku, Allah ya halakar da ku, saboda ana faɗa muku magana manzan Allah kuna ajiya saboda magana Abubakar da Umar. Ya raddi ko bai raddi ba? An ji wani sahabi ya magana? Bai ba. Shi kuma sai Allah shi ma jarabce shi. Wata rana sai aka zo matsala ta idan mace mijinta ya rasu tana da ciki, to yaushe ne idan ta zai kare? Ya ce sai ta idan nan wata 4 da kwana 10. Tabi'i cikin ɗalibansu ya ce ba haka ba ne, tana haihuwa kawai ta gama. Aka ɗauki magana kai ma Aisha ga abin da ya faru tsakanin Abdullahi bin Abbas da wannan tabi'i, ta ce maganan tabi'i shine daidai saboda shi ke daidai da abin da Allah aya ta faɗi. Aka nema Abu Hurairah ga mashi ma ce maganan tabi'i shine daidai ba maganan Abdullahi bin Abbas ba. Tare kasantuwansa me wanda manzo Allah ya ma addu'a ko ya ce me Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil, ya Allah ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fasaran alqur'ani. Amma tare da haka fa qur'anin gashi nan, ga ayoyin qur'ani nan ya manta da su, ya fatawa. To ana son nuna maka ba ma'asumi. Shi yasa lokacin da aka ce malami na ya kuskure, ni wallahi bana jin haushi. A ciro min kuskuren, ko masumi ne? Malami na ba masumi ba ne. Mun fahimta? Wallahi ni daɗi ma nake ji, ciro kuskuren ka bayyana mana kuskure ne. Ran da muka ji kuskure muka gyara, ranar muka daraja mu ya ƙara sama. Shi ma malami muna kai mashi ya gyara, shi ma darajar shi ya ƙara mai sama. Malami na Malam Abu Jabir na Kano, Allah ya ji kansa da rahama, a Sudan akwai ran ka shigo mota daga Inqaz zuwa abannan kasuwa, muna tattauna wata matsala. Wanda ya gani mu ya ce ku malaman nan kuna ta abannan, ba mu san jayayen da kuke ba. Muka ce ba jayayya muke ba, amma kakka manta na ce mishi ba malamai ba ne, malami ne da ɗalibinsa, da ce ni ne ɗalibin, shi ne malamin. Amma wallahi wallahi da muka dawo gidan ɗauko mai littafi na nuna mashi abin, wallahi ya dawo. Muna zuwa kasu abin nan masallacin da ke karatu, ya ce jama'a matsala kaza da kuga muna yi a masallaci na yi kuskure. Malami na Malam Abu Jabir, Allah ya ji kansa da rahama, yana nan ransa yan uwa. An fahimta? Saboda haka mu abin da malamin suka karanta da mu kenan, da mu da su ma muna tattauna matsala. To duk malamin da ya dora ɗalibansa akan wannan, to ba za ka an sami jayayya tsakanin juna ba. Matsala ce ta ilimi, ta yi wa ɗalibi sa wani ilimin da wa bai sani ba, da malamin bai sani ba. Imam Malik haka ta fara shi ɗalibinsa ko an tambaye shi akan tsatsefi yatsu na yatsa, me za ka ci game da tsatsefi yatsa? Ya ce ba na ganin sa daga cikin wani abu cikin mai alwala. In ji wa Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Ɗalibin ya kalle shi bai sanya magana ga ɗalibai da yawa, sai bari ɗalibai suka rage yawa, sai ce aka rama kalla na ji fa hadisi cewa tsatsefi yatsun kafa mutum lokacin da ke alwala suna ne na manzan Allah. Yace kawo mana isnadin hadisin, ya koro haddathana fulan an fulan an fulan an fulan an fulan qala fa ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Shikenan ya ce ban taba jin bayan wannan gyaran da ya Imam Malik, ya ce ban taba jin an tambaye shi akan tsefe yatsa face sai da ba da cewa me sunna ce manzo Allah ya aikata. Wa ya gyara masa? Ɗalibinsa. Mun fahimci wannan jama'a? To amma ga malami da malami ba ɗalibi, ina bugo muku wannan misali na ɗalibi da malami ne saboda ku gane cewa eh lallai in dai ɗalibi kamar Abdullahi bin Abbas a wajen Abubakar Siddiq da Umar ɗalibi ne a wurin su ko ya gyara an karɓa. Shi ma tabi'i ya zo ya gyara gawa Abdullahi bin Abbas kuma aka mai gyara kuma ya karɓa. Mun fahimci wannan? Sabayin wasu ka goya ma tabi'i baya. To tsakanin malami da malami su fi cancanta yau idan sun sami saɓani tsakanin su sai a diba a gawa ke da daidai ko sai a da daidai shikenan an gama. Mun fahimci wannan? Yanzu wani ɗalibi wani malami tsoro yake ji ko yana jin nauyi a ce yau yayi kuskure gobe da ya ce jama'a na yi kuskure wuri kaza. Allah ko ya kiyaye. Wannan shine matsala. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To saboda haka Ibn Uthaymeen ya ce me sai tana kawo wannan hadisin cewa man ragiba an sunnati falaysa minni, ya ce wa hadha kufrun tabarra'a minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko bi bina'i ala hadha al-fahm al-fasid. Yace wannan kafircin manzon sallallahu yayi bara'a da shi saboda me? An gina shi ne akan wannan fahimta na kuskure, fahimta ne mai wanda ke ba daidai ba. Cewa da ya fa man ragiba an sunnati, mai ma ma'ana hadisin shine wanda ya ƙi sunnata. Shi kuma wannan kila ya fahimci wani abu da kuskure ko shi sunna bata zo mashi ba, ko ta zo masa ta wata hanyar da kila yana ganin bai ma inganta ba.
Yanzu me ya kamata a yi? A tabbatar mashi da ingancin, a kawo mashi wata hanyar da ta inganta sai a bashi, ba shi kenan ba. Ko kuma yana ganin yana da wani shubha, sai an kusa da shubha fa sana ce mai a ce wani kafiri ne fa. Kafirta mutum na da sharuɗa wanda Ahlus sunna wal jama'a ba sa kafirta mutum sai ya zama mai an sami izalatu shubha wa iqamatul hujja wa tawaffur shurut wa intifa'ul mawani'. Wannan abubuwan sai sun tabbata za a ce mutum kafiri. Kuma wa zai yi? Ba ni iri iri na dan ƙaramin ɗalibi ba. An fahimta? Malamai za su yi, ba dan ɗalibi zai yi ba, malamai suke yi. Amma yanzu ka ga mutum akan mumbari ya ɗauki wani kawai ce kafiri ne, ya ɗauki wani kuma akan mumbari ya ce kafiri ne. Yaushe aka mai wannan ka'idojin guda huɗu ya suka cika akan shi? Babu. Yanzu ne akan mumbari aka cika su. Da Allah ya za zauna lafiya? A baya shekara 20 a baya na ke raba kafirci kamar da ka sana raba alewa ranar biki, ko ba ka ba ne? Dan izala ya ce dan dariƙa kafiri ne, dan dariƙa ya ce dan izala kafiri ne. Me dalili? Saboda ba dan dariƙa ba ne. Me dalili wancan? Saboda ba dan izala ba ne. Subhanallah. To kafin izala ko kafin dariƙa kenan duk mutane kafirai ne? Mun fahimci abin nan? To duk waɗannan abubuwan jama'a ya kamata a fahimce su. In ba a fahimce su ba, wannan sai ga an ci gaba da fada cikin kuskure. Allah ya kiyaye. Yace da wannan fahimta wanda ke alfasid, wanda ke ma'ana babata ce, kaffarat ihdahuma al-ukhra, da wannan fahimta mummuna ɗaya ta kafarta ɗaya. Allah ya kiyaye. Fal muhim, malai ce abin da ke mai muhimmanci, anna ba'd ahli al-islah, lalle wasu daga cikin masu gyara, fil balad ko fil biladi allati laysat mimma qawiya fiha al-islam, wanda musulunci bai sami karfafuwa a cikin ta ba, yubaddi wa yufassik ba'dhum ba'dha, zaka ga wani ɓangare na bid'anta da wani ɓangare, ko wani ɓangare ya ce ai su wani ma fasikai ne, ana fasikanta da ɓangare. Walau annahum ittafaqu, da a ce za su ittifaqi, wa idha ikhtalafu, idan suka yi saɓani, ittasa'at sudurihim, sai a samu kirazun su ta buɗe. Ma'ana tunda an yi saɓani, wani ya ce kaza za a yi, wani ya ce kaza za a yi, yanzu an yi saɓani ko, to kowa buɗe kirjinsa, kar mutum ya kunta ta kirjinsa. Ka san wanda an ce malamin sa ya ce za a yi kaza ne, wani malami ya ce a kaza za a yi, shi dama ya riga ya kulla zuciyar shi na malamin sa kawai za a yi, in ba a yi na malamin sa ba kawai kuskure ne. To kaga wannan matsala ce wanda zai take hana a sami gyara. Amma kowa ya buri kirjinsa, misali ga malamin ga ɗaliban, shi ma wancan ga ɗalibinsa ga bana ga ɗaliban ga malamin, duka kowa yadda idan malam wani shi ke da gaskiya to muna nan akan gaskiya, mu ba ma bin wani abin nan. Mun fahimci wannan? Kun fahimci mafitan da malaki sai kawo? Da a ce dukkan za su buɗe kirjinsu, ma'ana kowa cikin kirjinsa baya riƙe wani abin nan. Ya ce lima ya sugu fihi, ma'ana da kowa zai buɗe kirjinsa akan abin da za yi tsagowa a cikin wannan isabanin, fihi al-ikhtilaf. Ya ce ma'ana da za a buɗe ƙirji akan abin da zai fito a cikin wannan sabanin, wa kanu yadan wahidatan, sai su zamo hannu guda ɗaya, la salahat al'umma, da al'umma sun gyaru. Da za a yi hakan, an yi saɓani, to mu muna nan kan gaskiya, da inda gaskiya ta fito muna nan tare da ita. Kaga an koma mai hannu ɗaya. Me ake taimako? Gaskiya, ba taimakon malami ko ra'ayin malami ba. To da za a yi haka, taimakon gaskiya za a yi duk inda ta zo shikenan. To wallahi da an sami zama lafiya. Amma taimakon malamai ake, ba taimakon gaskiya ba. Allah ya kiyaye. Na'am, ya ce walakin idza ra'atil ummatu, ya ce sai dai idan umma ta ga anna ahlul islah, cewa lalle masu islahi, ma'ana masu gyara, istaqama bainahum hadha al-hiqd wal khilaf fi masail ad-din, idan al'umma suka ga cewa lalle masu gyara su karan kansu an sami daidaituwan alhiqd, shine katan juna, ma'ana mutum yana jin baya son wani mutum, wal khilaf da saɓani, fi masail ad-din, a cikin matsaloli na addini, ya ce fastadrib safhan anhum wa amma indahum min khairin wa huda. Yace to da sannu kuwa zaka ga me? Zaka ga ana kauda kai safhan, zaka ana kauda kai anhum akan su, wa amma indahum, da kuma abin da suke a gare shi, min khairin, daga alkhairi, wal huda, da shiriya. An fahimta? Mutane ya kamata su kawo gyara al'umma, sai kuma suka kuma suna me? Suna bata tsakanin al'umma. Za ga me? Ana gudun wannan abin da suke shi alkhairi na mai na addini da kuma shirin da suke tare da shi, saboda al'umma suna ganin ai su ma su suke kawo matsala.
Mun fahimci wannan? Su suke kawo matsala. To saboda haka ya kamata malamai da masu kawo gyara cikin al'umma su zamo su suke da me, suna ƙoƙarin kiyaye wani abu, su karan kansu in sun yi kuskure ba za su tabbata kan kuskure ba. Na'am. Yace bal yumkin an yuhaddith rukus ko an yahduthu rukuzun wa nukus. Kai zai iya yiwa ma, zai iya yiwa a sami rukus. Rukus shine me? Shine a sami saɓani, a rarrabu gida-gida, shine rukus. Wa nukus shi kuma me? Komawa akan kuskure. Mutum ba dana yin kuskure, yanzu sai ya tuba ya dawo kan daidai, sai ya zo sa malaman su ma suna da matsala, sai ga kuma akan abin da me yake akai na kuskure, shine rukus. Yace wa hadha ma hadatha, ya ce wannan shine fa abin da yake faruwa ko ya faru. Wal iyad billah, muna neman tsari ga Allah. Fatara shab, zaka ga yaro yadkhulu fil istiqama, zai shiga cikin daidaituwa musulunci, ala anna din khairun, yakan cewa addini alkhairi ne, wa huda, da kuma shari'a, wan shirahu sadr, kuma za ya sami yalwatuwan ƙirji, ƙirjin sa ya daidaito akan musulunci gaskiya ne, abin da kuma ake na musulunci gaskiya ne. Wa qalb, da kuma zuciya mutma'innan, mai natsuwa. Thumma yara ma yara, sannan kuma sai ga abin da zai gani minal mustaqimina, akan malamai wanda suke daidaituwa, wanda suka daidaituwa akan musulunci, min khilafin, saban da suke da shi, hadun wa shahna, ga su da mai saɓani mai kaifi, ma'ana wanda ke kai kila kafarta wani ko a kafarta wani, wa shahana, da kuma kin juna, tsananta ma juna, wa baghdha, da kuma kyaman juna. Fayatruk al-istiqama, sai ga ya bar wannan shirye da yake akai, li'annahu wajada ma yatlubuhu, domin ya sami me abin da yake nema, sai ga ya bar me, ya bar shirye ya koma bata. Mana sami rukusin, ya bar nukusin kenan. Nukus shine mutum yana kan daidai, saboda wata matsala sai ya bar daidai koma kan wanda yake abin da yake mai bata. To idan mutane suna samun saɓani, idan wani ma ya zo yana son ya game, yana son ya ga gaskiya, sai ga to to da wanda wani waya suke jifan kansu haka. An fahimta? Har yanzu ba za a gane mai gaskiya ba, ga su da ilimi kuma. To in su tsakaninsu ba su gane gaskiya ba, to sai mu ne za mu gane gaskiya mu ɗalibai. Mun fahimci abin da malai ke nufi kenan. Ya kamata, ya cancanta, in dai gyara ne, a fara gani wajen malamai, a fara gani wajen malamai. Ni da wani muna da saɓani, idan mu malamai ne misali, to mu ya kamata mu fara ganin fa waye ke da gaskiya a cikin mu. Idan kuma kowa da gaskiya kenan, nuna cewa fuska biyu kenan duka daidai ne. To sai mutane bayani, a kada ku ga saɓani tsakanin da wani fa, abin da nake daidai shi abin da nake kai daidai, saboda musulunci ya zo da shi fuska biyun da za a yi. Mun fahimci wannan jama'a? Mun fahimta? Kamar magana kabara da muka yi ko, idan mutum zai kabaran harama ya daga hannu zuwa mai daura da kunnuwansa ko daura da kafadansa, kaga duk abin da mutum ya a cikin wannan duk hadisi ya zo da shi, babu wani saɓani. Mun fahimta? To ke da wani malami yana yi daidai da kafadunsa, wani kuma sai yana yi mai daidai da kunnuwa, kaga ba za a zo a ce wannan kan kuskure ba. Idan ga irin wannan ɗalibai suna son su kawo cewa ai kai da wani kun saba wajen yin kaza, sai a nuna a'a wannan duka daidai ne, da wanda na yi da wanda ya yi daidai ne. Amma matsalar muke misali kamar matsalar sauke hannu ko ɗaga hannu akan ƙirji, ɗaura hannu akan ƙirji, kaga yan sami wani saɓani, sai wani ɗalibi yana son ya ga wa yake da gaskiya, ya kamata mashi bayani, a kawo mai hadisi. Mun fahimta? Ko sallama ɗaya da sallama biyu, kaga wannan duka sai a yi mai, sai a mutum bayani. In aka mutum bayani sai fahimci me abin da yake daidai, shikenan sai ya tafi akan abin da yake daidai, ba ya tafi akan mai son zuciya ba. Sai malai ce wal hasil, abin da yake aukuwa, annal hijrata min biladil kufri, cewa lallai yin hijira daga ƙasan kafirci laysat kal hijrati min biladil fisqi, baya kasantuwa kamar yin hijira daga ƙasan fasikanci, ma'ana ƙasan musulmai amma suna fasikanci. Fa yuqalu, sai ya ce lil insan, sai ya ce mutum isbir, kai haƙuri, wahtasib, kuma ka nemi sakamako ga Allah, wala siyama, musamman ma in kanat maslahan, idan ya kasance akwai maslaha. Bal qad yuqalu, kai za iya cewa ma innal hijrata fi haqqihi haram, hijira akan wannan haƙƙin wannan to haramun ne, ƙasan fasikanci yake kuma sai zai kawo gyara, yana da hujja wanda zai iya mutane gyara, to wannan ya bar wannan ƙasan ma haramun ne, saboda in ya bari ya bar mutane su cigaba da saban Allah kenan. Ok, na alko lokacin kiran sallah. Wannan shine ƙarshen sharhin wani hadisi na farko. Lokaci yayi ko? Faddal.
Na'am. Abin da nake so rufe a kai shine, tunda muna magana kan saɓani, wani zai iya kawowa cewa za ka iya samun Imam Malik ya saba ma Abu Hanifa, sannan Abu Hanifa ya saba ma Imam Malik, ko ya saba ma Imam Ahmad, ko ya saba ma Imam Shafi'i. Duka waɗannan a'imma guda huɗu sun ba mu wata wasiya wanda duk wanda ke son gaskiya ya buɗe ƙirjinsa za ga abu ne mai sauƙi, yan uwa. Mun fahimta? Dukan su a'imma ne ko? Dukan su a'imma ne. To amma me suka ba mu akan matsalan saɓani? Hasali Abu Hanifa shi cewa ya fa baya kamata ga musulmi ya ɗauki magana ta ko yana kafa hujjar ita ya bar Qur'ani da hadisi, bai kamata ga shi gare shi. An fahimta? Bai kamata ga musulmi ya ɗauki magana ta yana kafa hujjar ita ya bar Qur'ani da hadisi. Shi kuma Imam Malik ya ce kullan yu'khadh min kalamihi wa yutrak illa sahibu hadha al-qabr, wa ashara ila qabr Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace kowane mutum ana iya ɗaukan maganansa kuma ana iya ajiye maganansa. Yace sai dai ma'abocin wannan kabarin, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine kadai in ya faɗi magana ba ta faɗuwa ƙasa banza. Sannan Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa idan kun ga na faɗi magana ta daidai da Qur'ani da hadisi, ce ku ɗauka ku amfani da ita. Idan kun ga ta saba ma ɗaya daga cikin su, ko ta saba hadisin da kuka ruwaito, ni ban ma san shi ba, kun ruwaito ku, yake ga ɗalibansa fa, ya ce ku ɗauki magana ta ku buga da bango, ku gina buga ta da gini, ku ɗauki maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imamu Ahmad idan yana magana sai ga ɗaliban suna jotin, suna rubutawa, suna rubuta, ce kai ku daina rubuta da Allah. Idan na faɗi magana sai ku dibo asalinta tana da Qur'ani ko hadisi a kanta, sai ku ɗauki Qur'anin ku ajiye magana ta, ku ɗauki Qur'anin ko hadisin. Mun fahimta? Sannan wata ka'ida ta su guda ɗaya wanda take duka sun mai sun ruwaito gaba ɗaya cewa mai idza sahal hadith, ko in ce an ruwaito daga gare su, idza sahal hadith ya ce fa huwa madhhabi, cewa idan hadisi ya inganta, ko na san shi ko ban san shi ba, ko na ruwaito ko ban ruwaito ba, in dai ya inganta to ni ma mazhaba ta ce. Mun fahimci wannan? Wannan matsala ce wannan tarihi ta gama komai. Kenan idan ma Imam Malik ya ba da fatawa, saboda sun kai matakin ijtihadi. Mun fahimta? A nuna a tantance bambanci tsakanin malami wanda yake ya kai matakin ijtihadi da malamin da bai kai matakin ijtihadi ba, kamar Imam Malik. An fahimta? Da sauran wani muka ambata sun kai matakin ijtihadi. To idan suka yi ijtihadi suna iya daidai, suna iya kuskure. Mun fahimci wannan? Hadisi manzo Allah sallallahu ya tabbata cewa idan malami wanda ya kai matakin ijtihadi yayi ijtihadi yayi daidai, to yana lada guda biyu, ijtihadin da yayi sannan kuma daidan da yayi, yana lada guda biyu na ijtihadi da kuma samun muwafaqa da daidai. Idan kuma ya ijtihadi yayi kuskure, to ijtihadin shi bai faɗi banza ba, yana nan da ladansa guda ɗaya. Sai dai ku lokacin da aka gane cewa lallai gashi ya kuskure, ka san a nan Kaduna na cewa wai ya za gane kuskuren Imam Malik. An fahimta? Ya za gane kuskuren Imam Malik? Kai a ina za ka gane kuskuren Imam Malik? Ai shi ya ba da ƙofa ko? Idan an ga hadisi ya taɓa magana sai ce me? A ajiye magana sa, ɗauki hadisi manzo Allah. Ya ce kowa zai ɗauka magana sa, kowa zai ajiye mai magana sa. Kowa ya ce manzo Allah ne kadai. Kenan har da Abubakar Siddiq idan ya faɗi magana ya istihadi, misali bai san wani hadisi ba, misali ya istihadi, ana gyara mai ko ba mai gyara? Ana mai gyara. Akwai littafin Raf'ul Malam an A'immatul A'lam na Ibn Taymiyyah al-Harran rahimahullahu ta'ala. Ya rubuta littafi ya sa masa Raf'ul Malam, mana ɗaukaki zargi an a'immatul a'lam, akan shugabanni wanda suke da duniya, ma'ana malamai su ne su Imam Malik, su Abu Hanifa, su Imam Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal. Ba ma da su ya fara ba, sai fara da Abubakar Siddiq can kololuwa. Shiga imma din sai fara da wa? Abubakar Siddiq. Ya kawo mana inda Abubakar Siddiq ya yi fatawa ya saba ma hadisi, aka kawo mai hadisin kuma ya daina, ya cire ya aje fatawansa ƙasa. An fahimta? Ya ɗauko Umar Faruk shi ma ya kawo inda ya wasu abubuwa ko mu ce fatawoyi suka saba ma hadisi, shi aka kawo mai hadisin shi ma ya aje fatawansa ya ɗauki hadisi. Ya zo kan Uthman, Radiyallahu anhu, ya zo kan Aliyu radiyallahu anhu, kai ya zo kan su Abdullahi bin Umar, sauran manyan manyan sahabbai duka ya kawo wasu abubuwan da suka yi wanda suka yi kuskure, har da wannan matsalar na kawo ɗazu nawa na Abdullahi bin Abbas da shi da wancan tabi'i, duka ya kawo mana. Mun fahimta kenan suwaye mafifita tsakanin su Imam Malik da sahabbai jama'a? Sahabbai su ne kan gaba, su ne kan gaba, su ne suka sha nonon daga ina ke shansa. Sauran duk sun sha wajen masu talla ne, sauran duk sun sha nono wajen masu talla ne. Su sun sai sami ilimin daga manzan Allah ne. Duk kuma wanda ya sami ilimi bayan sahabbai ya sama daga wani su ne, daga wani wanda ba manzan Allah ba ne, ma'ana daga ko dai daga cikin sahabbai manya ko kanana, ko kuma ya samu daga cikin wani tabi'ai, cikin tabi'ai shi ma, saboda tabi'i na samun ilimi daga wa? Tabi'i dan uwansa. Mun fahimci wannan? To saboda haka idan su sun sami irin wannan an yi gyara sun karɓa, to su Imam Malik su ne aula da wannan. To su Imam Malik kuma mun ce su ne aula da wannan, to mu kuma me za mu ce? Mu ne mafi aula kuma za mu ce, saboda mu ba kowan kowa ba ma, ko kai ba malami ba, ba ma ɗalibi ba, kana dai neman ka zama ɗalibi. Kaga mu ya kamata a ce in gaskiya ta zo an yi kuskure, to ka ajiye kuskuren ka gefe, ɗauki gaskiya, lokacin ne darajar ta ƙaru a wajen Allah. Ko da mutane sun ga cewa yanzu ka da girman ka, ashe da ma na yin kuskure, ƙyale wannan girman na hannun mutane a nan duniya da ana barin shi. Amma girman da Allah zai baka shi lahira zaka gane shi. Amma girman mutane kila su ai wani yanzu in kana ganin cewa in ka sauka kace kai kuskure, mutane duka da suke kallon ka yanzu sun me kai feluwa a wurin su. To duk girman da zaka samu a wajen su fa kana mutuwa nan ka bar wannan girman, ko ba ka ba jama'a? Amma girman Allah fa sai ka je lahira ka gane cewa ashe abin da na yi na yi maka kaina abin kiyamul laili ne, inda Hausa suke cewa kiyamul laili kai makanka. Amma ka kuskura kai sakaci ka fada rami, mutane suka ce za su ciro ka, wallahi ba za ka fito ba. An ce ana yin tsalle ɗaya a fada cikin rami, ai tsalle dubu ba a fitowa. Tsalle ɗaya za ka yi kai kuskure ka gane gaskiya, tsalle ɗaya za ka yi ka ƙi karɓanta. Amma in ba kai kanakancin zuciyarka bai kai kanakancin zuciyarka sau dubu, ka ga ba ka fito daga wannan kuskuren ba. Saboda haka tun lokacin zuciyarka tana fiyas sai ka wanke ta, karɓi gaskiya, ko a wurinka ta zo ko ba a wurinka ba, wajen malami ne dan uwanka ko wajen ɗalibi ne wanda yake ma ƙasa da kai, karɓi gaskiya ne gaskiya ce, shikenan ka tsira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yake kamar yadda kake bayani mazahab sun nan, cikin mazahab sun nan da muke da su.
Na'am.
Za ga kamar nan mu ɓangaren malamin mu haka za ka ga sun yarda da Malik ƙwarai da gaske.
Na'am.
Za ka ga wani lokaci su in ba Malik ba su yarda da duk wani abu za ka musu. Misali idan ka ga wani abu wani za mu da shi za ba su yarda shi ka sa a kai rigima da malamin mu.
Sosai kuwa.
To irin wannan situation ɗin in ka samu kanka a irin wannan, za ka su in dai ba Malik ne ba akwai abubuwa sai su ba su yarda. Su ne irin malaman mu na nan haka ɓangaren.
Gaskiya ne, musamman Kaduna, musamman munan Kaduna. Yana magana kan malaman mazahib da muka kawo su Abu Hanifa rahimahullah, Imam Malik rahimahullah, Imam Shafi'i rahimahullah da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah jami'an. Su waɗannan malamai kamar yadda muka bayani ɗazu cewa suna yin daidai suna yin kuskure. Kuskuren su kuma ba irin namu ba ne. Su kuskuren su lada suke samu. Mun fahimta? Saboda haka mutum ya san girman su kafin ma ka ce sun yi kuskure, ka gane cewa kuskuren su ba irin nawa ne naka ba. Kai kuskure ko ni ne kuskure, kana da zunubin ka cikakke, sai in ka dawo ka tuba daga wannan kuskuren, saboda baka kai matakin ijtihadi ba. Su kuma sun kai matakin ijtihadi, abu na farko kenan. To an tabbatar kuma suna yin kuskuren kenan ko? Tunda ba su ne annabawa ba, su ba annabawa ba ne, suna yin kuskure ko? To idan sun yi kuskure sai suka ba mu mafita, suka ce idan sun yi kuskure an ga hadisi ingantacce ya saba ma abin da suka faɗi, suka ce aje magana su a ɗauki hadisi. Mun fahimta? To su kuma wannan zamanin suka ce a'a, idan mutum yana bin mazhaban Imamu Malik, kamar munan mutanen tun daga Maghribul Arabi zuwa munan Afirka, mazhaban Imam Malik ake bi. To sai su riƙe kamkam, idan ba Maliki aka kawo ba kawai duba addini ba ne. Kisa ma suka takaitu littafin hadisi kawai Muwadda ne kawai, sai Mudawwana na Imam Malik, sai kaza sai kaza, ya kasa ko kasa Risala, menene menene, su ne kadai littafin za su karanta. Sauran kuma fa ba za a karɓa ba. Su kuma mutanen gabacin duniya irin China da sauransu, su kuma can sai in baka kawo masu mazhaban Imam Abu Hanifa ba, ba ruwansu da kai, ba addini kake ba. Mun fahimta? Haka zaka ta gani misali. To ire-iren wani abubuwan idan ba a koma an koma asali ba, za a fada cikin halaka. Za a fada cikin me? Cikin halaka. Kaga yanzu abin ma ya sauƙi. A baya da Wanda ke mazhaban Malikiya baya bin dan mazhaban Shafi'iyya sallah. Kai haka furta juna anya baya. Mun fahimta? Har kafirta juna anya baya. Akwai wani bawan Allah farkon zuwa nan garin Kaduna, na yi sallah masallacin su, sai ni ban ma san shi mazhaban da yake bi ba. Na ga ya wani abu ne, sai na ce mashi kama akwai gyara. Na fita waje da shi muka tattauna, kawai sai ya zo cikin jama'a, kawai sai bayyana abin da bayyana ma duniya cewa ai ga abin da na ce, ai shi wannan da mazhaban ma Shafi'iyya ne, ni ko dan mazhaban Malikiya ne, kaza kaza kaza. Na ce ni ba ni wata mazhaba, ni mazhaba ta shine duk abin da ya daidai a mazhaban Imam Malik ina tare da ita, duk abin da ya daidai a cikin mazhaban Imam Shafi'i ina tare da ita. Ko yanzu dan Shafi'i ya zo nuna min ga kuskuren da kake yi, kuma tabbatar shi ke da hadisi, wallahi za a je mazhaban Imam Malik nake akai in bi mai mazhaban Imam Shafi'i, saboda addini ne ba son zuciya ba ne. Kuma sun gaya mana wannan magana, sai fara a'a to mun ji kai ba dan mazhaba ba ne, amma mu ƴan mazhaba ne. Nace to ga hadisi na kawo maka, hadisin bai inganta ba ne. Wai zai karantar da mu, yake faɗi a masallacin fa, zan zo in karantar da ku yanda ake bin mazhaba ku gane cewa bin mazhaba da muke ba kuskure ba ne. Da ƙarshe dai ta kame kame, ta kame kame, ta kame kame, da ya gama sai na kawo mashi hadisai guda biyu, na ce idan ka rusa wannan hadisan to ba mu san da musuluncin ka zai kai ba. Da ƙarshe dai ce eh to gaskiya abin da ya faɗi yayi kuskure, amma dai suna nan akan mazhaban Imam Malik. Har yanzu muna nan akan mazhaban Imam Malik. An fahimta? To ire-iren wani abubuwan za ga da za ga mai bin mazhaban Imam Malik baya bin Shafi'iyya, baya bin Hanbaliya, baya bin mai Hanafiya. Shi ma dan Hanafiya baya bin saura, dan Shafi'iyya baya bin saura, dan Hanafiya bana Hanabila baya bin saura sallah. Haka da ake a zamanin baya. Yanzu ta yi sauƙi ne, sai dai yanzu an hada da mu'tazilanci a ciki, musamman mu na namu nan Kaduna. Masu bin mazhaban Imam Malik a Kaduna wanda zaka ji sun ce ba su bin na kowa sai nashi, hasali sun hada da mu'tazilanci a cikin aqidarsu. Mai mu'tazilanci shine bata hadisai. Mun fahimta? Domin shi ba mu'tazili, shi abin da ke so farko ya fara bata hadisan da kuke aiki da shi. In ya bata su, yadda gobe kun zo kun yi aiki zai ce muku aikin banza kuke yi. To shi ma sai suka ɗauki wannan, a ce maka hadisin da Imam Malik ya rawaito shine hadisi ingantacce, da kuma hadisi da aka samu a cikin Sharh Utubiyya, irin Mudawwana da sauransu. Misali zaka samu a cikin mazhabin Imam Malik wannan su ne hadisai ingantattu. Amma wanda Imam Bukhari ya rawaito, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Imam Tabari, abanan kai Imam Tabarani, Imam Baihaqi, Imam Daruqutni da sauran malaman da suka rawaito suka rubuta hadisai, to duk waɗannan hadisan duk hadisan bola ne, ba a karɓan su, ba a aiki da su. Mun fahimci wannan? To wannan shine babban illan bin mazhaban Malikiya ta Kaduna, saboda ta hada da me? Ta hada da hadisi ana bata shi ne farko kafin a ce muku abin da ke kuskure ne. To wannan shi abin da aka bijiro shi a nan. Da bin mazhaban ne ma ake a Kaduna, to zaka ce abu makila mai sauƙi ne, in dai ana bin mazhaban ne za a iya gane me wani lokaci za a iya samu ilimi ya bayyana cewa abin da ake kai kuskure ne, amma ba shi ake ba. Saboda haka waɗannan hadisan duk an bata su kafin a ce muku abin da kuke kai kuskure ne. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan aqida ce ta wa Abu Ali Al-Jubba'i cikin malaman Mu'tazila, wanda zaka malamai sun mashi raddi da yawa cikin malaman hadisi, sun faɗi sunan sun ce ya yana ɓata hadisai, shi duk hadisin da yake ahad ba a aiki da shi kawai. Wannan shine aqidansa. To kuma su ma sun suka ɗauka su hadisi hada ƙari, hadisi ma ingantacce ma a ɓata shi. Bukhari ya ce bola ne, Muslim a ce bola ne, Abu Dawud a ce bola ne, Tirmizi bola ne, Ibn Majah bola ne, Nasa'i bola ne, duk waɗannan hadisan bola ne. Kutubu sitta wanda zaka ji a da in ka ji an ce kutubu sitta sai ka ji hankalinka ya nutsu ko. To amma yanzu ka duniya ko wannan kace kutubu sitta zai tare kalai har kutubu sittan nan, kutubu sittan me? Mun fahimta? Saboda me? An zo da aqidan bata hadisai. Ba za a bata muku aikin ku ba sai an bata hadisan. Mun fahimci wannan? Saboda ku kiyaye bin mazhaba irin ta Kaduna, shi yasa ce musamman tamu ta Kaduna, bin mazhaban Malikiya ta Kaduna akwai matsala.
Ana mutum bai da ilimi sosai ya zai gane su daidai in ka yi mutane.
Ya yawaita tambaya, ya yawaita tambaya. Duk wanda bai da ilimi sosai akan masail to yawaita tambaya. Mun fahimta? Misali idan ka ji su sun ce kaza, wani malami ya ce kaza, to ka bi ka yi ƙoƙari ka me ka je ka tabbatar da dalilin waɗanda suka ce ba haka ba ne. Mun fahimta? Ka gane inda daidai take lokacin da ka dinga bautan Allah a cikin natsuwa. Mun fahimci wannan? Za ka dinga bautan Allah a cikin natsuwa. Yanzu an ci gaba fa.
Yan uwa, duk wani littafi da ke tunani wani malami zai ce maka yana buga ƙirji cewa yana da littafi, misali yanzu duk muna da su bakin gwargwado, alhamdulillah. Saboda me? Yanzu an sami sauƙi na samun littafai a kwamfuta. Ga nan littafai da kake gani masu ɗimbin yawa, sai a sa maka littafan da ma haka mutu ba za ka iya karanta su ba, sai dai ka sa wasu domin bincike. Idan da wani zai ce a cikin littafi kaza ne abu kaza ya zo, sai ka ɗauka, sai ka tafin, zai baka hadisin ko kuma abin da ake so ake tattaunawa. Mun fahimci wannan? To kaga waɗannan da can baya duk babu su, amma ga cikin kwamfutan ka da ta cikin jaka kana da su. Misali waya ga ta nan ma, wannan kawai wannan waya ne kana mai babban memory, kana da littafan da zaka bincike. A yanzu matsala ta zo, zaka iya samun ɗalibin ilimi ko malami ya sa maka ya maka bincike a yanzu, abinda da kila malami sai ya tafiya ya kai daga nan zuwa wuri kaza mai nisa sannan zai samu abin, kai kuma zaka same shi a yanzu da izinin Allah. Kuma har da searching, zaka iya searching din komai, ko da PDF ne zaka iya searching, zaka iya zuwa Google ka buga mashi abin da kai so ka abin nan, zai maka pointing a cikin littafin a shafi na kaza zaka gani. In kuma kana da shi irin wannan, ka je ka buɗe ka gani, zaka ga zai baka. Saboda haka yanzu ilimi na da sauƙi, yan uwa. Mun fahimci wannan? Duk da wannan bai isa, sai an hada da nema ga wajen malamai, saboda karatu wajen malamai shine asali. Mun fahimta? Amma idan mutum bai sami dama ba, yana ganin wasu abubuwa sun shige masa, to yawaita tambaya. Shi yasa ko dai ka zama malami, ko ka zama ɗalibi, ko ka zama mai zuwa inda ke karatu, ko ka zama mai yawan tambaya. To wannan duka sun tsira wannan suka yi wannan. Amma duk wanda bai samu ɗaya daga cikin waɗannan ba, ya faɗa cikin halaka, saboda zai addini irin na nasara. Mun fahimci wannan? Saboda haka mutum ya wuce tambaya. Idan mutum ya ga irin wannan, ya wuce tambaya. Musamman mu dai mutanen Kaduna, ina maimaita mana, mu mutanen Kaduna wallahi sai mun dage da karatu. Saboda yanzu kaga da siti Shawwal an bata wasu mutane da yawa ba su yin siti Shawwal, saboda an bata me? An bata hadisin siti Shawwal din. Kuma hadisin siti Shawwal, magana na gaskiya, akwai ta hanyoyin da ba su inganta ba, amma akwai hanyoyin da suka inganta. Mun fahimta? Kamar labarin aka baka yanzu misali, aka ce an yi kaza wuri kaza, shi ka gani ne? Ya ce ban gani ba. Wa baka labari? Ya ce to ni na ji ana cewa. Kaga ana hanya bata inganta ba ko? Amma sai wani zo ce wani abu kaza ya faru, ya maimaita maka wannan abu naka baka labari yanzu, kai ka gani? Ce a gaba na kai. Sai ka ce za ka karɓi maganan ba, tunda wancan bata inganta ba, wannan ma bata inganta ba, sai ka ce bata inganta ba? A'a, wancan bata inganta ba, wannan ta inganta, saboda ga garanti an gani ko? Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da shafi hadisin sitti Shawwal. Sai su ɗauko hanyoyin da ba su inganta ba, su ta bayani kai suna ta buga ƙirji, wallahi bai inganta ba. Eh, bai inganta ba, amma ɗauko ta hanya mana gani, sai a warware ta ko? Ai ba san zuciya, sai a warware ta, sai a ɗauko hanyar ta inganta, sai a ce to nan ta inganta, ya za a yi da ta kuma? Mun fahimci wannan? To duk waɗannan abubuwan ya kamata malamai ko mu ce ɗaliban ilimi ire-iren mu mu yawaita tambaya. Idan mun ji wani abu ya shige mana, mu yi tambaya. Shi yasa yanzu zaka ga muna da sauƙin wasu abubuwa masu yawa. Yanzu yanzu ma sai a tura sako, a tura ina Makka ko Madina, malaman da suke can an sa wani tambaya, yanzu yanzu zaka ga an turo maka da amsa, abu mai sauƙi. Ko kuma kai rijista da website da wani malami, zaka iya tura sako na mai tambaya ka bashi, da sun hau masu abin da suka gani za su kai mashi, ga wani ya tambaya daga wuri kaza, mai amsanta? Kaga duk ta hanya ce ta mai ta sauƙi. Misali ga kuma malaman kasa duka gaba ɗaya ga sunan, sai a ji tambaya, ana warware wasu abubuwa. Mun fahimci wannan? Wannan shine mafita ga dukkan ɗalibi, ya yawaita zuwa karatu, sannan ya yawaita mai tambaya. Idan abu ya shige, ya yi tambaya. Kar ka yi abu ba tare da mai ba da samun bayani ba. Idan ka ga an yi saɓani tsakanin malamai guda biyu, ko malamai sun yi saɓani, waɗancan sun ce kaza, waɗancan sun ce kaza, ka yi bincike ina ne suke kan daidai, shi kenan ka huta. Sai ka kana bauta Allah cikin me? Cikin natsuwa, ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da kowa. In ka saba ma Allah ko ka saba manzo Allah, shine me? Shine sabo. Amma duk mutumin da ya saba Allah da manzo, ka saba mashi, kai saban Allah ne, kai daidai. Mun fahimta? Kowaye kowaye shi, in dai ba Allah ne da manzansa ba, kowaye ka saba masa, in dai ka saba mashi saboda me ya saba Allah da manzan Allah, wallahi kai daidai. Mun fahimci wannan? Wannan shine, Allah ya kiyaye mu. Sai mu takaita nan kan mu ɗauki tsawon lokaci saboda al'umma. Subhanaka Allahumma.
Assalamu alaikum. An da Allah bayani nake so a ɗan ƙari akan magana suka Shawwal ɗin nan.
Na'am.
In kaga gaskiya mutane suna samun confuse sosai kamar yadda kai magana. Wasu su bi nan wasu.
Magana a taƙaice, kamar da bayani a taƙaice.
Eh, kuma ni dai gaskiya to ni dai gaskiya yawanci wanda na ga a Kaduna dai ya fara farraka mutane akan wannan dakta ne.
A taƙaice. Shine ai ni ba mun faɗi suna ba ne, ina ce muku a Kaduna kawai, saboda wannan shine matsalan dama. Magana kan sitti Shawwal, kuna ji? A yanzu tunda mun ja lokaci, A yi haƙuri, sati mai zuwa idan mun zo, in Allah yadda, sai in ɗauko mana hadisin ingantaccen in karanta mana, sannan kuma in karanto mana cewa Imam Malik ɗin yana sitti Shawwal ɗin nan da ake cewa bai yi. Mun fahimta? In kawo mana, saboda akan sitti Shawwal an yi ruwayan abu guda biyu na wajen Imam Malik. Akwai ruwayan Yahya bin Yahya al-Laythi, akwai ruwayan Abu Mus'ab, shine Mutarraf kenan ko, cikin ɗaliban Imam Malik duka sun ruwaito wannan. Shi wancan Yahya bin Yahya al-Laythi ya ruwaito cewa Imam Malik ya ce bai ga wani daga cikin ma'abota ilimi na yi ba. Mun fahimta? Shi kuma Mutarraf ya ruwaito mana cewa Imam Malik yana yin azumin sitti Shawwal, sai dai a ɓoye, saboda mai jin tsoron kar wani ga kamar yana cika wani azumin Ramadan ne. Mun fahimci wannan? To in ka haɗa waɗannan maganganun guda biyu ga hadisi ingantacce, sitti Shawwal ya inganta ko bai inganta ba? Ya inganta. Mun fahimci wannan? In Allah da sati mai zuwa a tuna man kafin fara karatu wannan bayanin zamu fara, ina son kawo mana hadisi ne gaba ɗayansa da izinin Allah, da maganan cewa ga Imam Malik waye rubuto ma cewa Imam Malik yana yin azumin. An fahimta? Kuma wani littafi zaka samu in Allah da cikin sati mai zuwa sai mu karanta shi da izinin Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Munasabar maganan abun gan farce na masu layya.
Shine.
Tunda munasaba ne kuma ga layya.
Ga layya ta kusa ba, eh, kuma gaskiya ne. Shi ma ya kamata a kawo.
Cikin wanda yake kawo Matsala.
shi ma matsala. Barakallahu fikum. Wannan shine shi ma kun san an ce wai maganan cewa wanda zai layya kada ya rage faratansa da gashin jikinsa, shi ma kasan da ya bata hadisin. Mun fahimta? Kuma gashi muna gab da me? Da layyan. Shine malai ke cewa to ya kamata shi ma a sa cikin me abin da za a tattauna. In Allah da sati mai zuwa za mu tattauna matsalan insha Allah, za mu kawo hadisan har da na maganan rage farce din, kar a rage, kamewa daga rage shi da kuma rage gashin jiki. Mun fahimci wannan? Za mu kawo su da izinin Allah.
Gaskiya malam, Allah da ya kyauta. Sannan wani malami wani yana wani wa'azi da su wata.
Na'am.
To ina ganin wata a guje kuma tana kiran shi ya ce a bari ji birna ya bari ba. Ƙarshe da suka je suka fara. Sai ya fara kawo maganar shi Dr. Ahmed Gumi, ya ce a Dr. Ahmed Gumi babu, mu zo ga hadisi da Qur'ani.
Shikenan, ka ji ko?
Shikenan, daga nan aka warware matsala. Ina ganin daga nan bai sake ba. Ba shi sai mutane suka yi ta zuwa mai. Ma ya kai nan. Ka ga irin wannan.
Ka gani? To ka gani waja fa daga nan tsallaka saboda me yaji banna ake yi. Ni karan kai na akwai lokacin da je wannan bannan ayi. Wai da ya ɗauko matsalan Annabi Isa ba zai dawo ba, shi wani malami a can sama. Da ya ɗauko magana cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Sai wani ɗalibi ya ce mashi to ya zai da hadisin? Sai kawai sai ya yi haka malamin. To yanzu ne tun da yanzu an yi saɓani, in kai ka tafi akan cewa zai dawo, riƙe abinka. Wanda ya tafi kuma cewa ba zai dawo ba, ya riƙe abin shi. An fahimci wannan? Sai malami haka haka kawai sai fita. Wallahi ina shirye-shirye ni ma tsallaka. Kawai sai ya ci subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ya rufe kafin karasa ya fita masallaci ko? Kaga ba san wannan maganan ba. To wannan shine matsalar da muke shi. Wannan Kaduna shi yasa idan na kawo magana ce muku musamman Kaduna. In Allah da wannan matsalolin a hankali hankali zamu dinga warware su. In dai kuna kawo su zamu dinga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya muna warwarewa in Allah yadda. Saboda wannan shine ke haƙƙi akan mu. Duk wani fahimci wani gaskiya kuma ka fahimci wannan kan kuskure, to dole mai kame ka bayanin kan kuskuren nan. Wani ɗalibinsa ya zo can masallacinmu na Roko na School Road, da ya zo shi ma muna tattauna wata matsala da shi, wai sai koma ɓangaren usulul fiqh. Na ce mashi bismillah mu je. Wallahi da muka kawo usulul fiqh din ba ma abin da ya sani cikin usulul fiqh. Wai shi na sai kawo mana usulul fiqh, wallahi bai san komai a kansa ba, wallahi wallahi bai san komai a kansa ba. To da ya ji ruwan dalilai akan usulul fiqh din ma shi ma sai dawo. Wai hadisi akwai ka'ida da ake bi, akwai hadisin da ga mutane ba su aiki da shi ba, kai bai kamata ka aiki da shi ba. Sai kuma wannan matsalan da wanda dakta ke kawowa. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Insha Allah sati mai zuwa guda biyu din zamu tattauna wannan matsalolin guda biyu, maganar sitti Shawwal da maganar me kamewa daga rage farata da kuma me da gashin jiki ga wanda zai layya. Insha Allah zamu tattauna su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.